Gaishe ku. Zaki ina mazan da ka ima. Ai yau da gobe ƙarya ta boka. Ko sun kulle-kulle gaban nan. Ko da bakin kare suka yanke. Ko da gazamiya suka zafi.
Waƙa Alƙanin Bello kenan a gurin wato Tsalha Bagobiri a wannan gari na Gawan Bature. Musbahu Kano YouTube, kada ku manta shi ne ke kawo muku wannan waƙe insha Allah na Tsalha Bagobiri.
Ba na mijin giya ka ɗai gaba. Gaishe ku.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kamar yadda kuke biyo mu a wancan sati, in ba ku manta ba, kun ji ni da Tsalha Magobiri a cikin wannan gari, wato na garin Gawo. Gashi yanzu Allah ya kuma dada ni a wannan rana, wannan Juma'a wacce Allah ya kuma dada ni garin Gawo. Saboda haka a wancan kare mun yi muku hira da Tsalha Bagobiri, wanda muka yi muku alkawarin cewa in Allah ya da bayan an tashi daga mun bayan mun gama hirar nan, idan mun shiga fili, Tsalha Bagobiri muka zayyana muku 'yan damban da zai ɗan rero muna waƙoƙinsu mu ji. To Tsalha Bagobiri, 'yan kallo suna bin ka bashi, saboda a lokacin da muka yi magana sun ji dai ka fara waƙar horo, sun ji ka yi waƙoƙin kamar mutum uku, amma ragowar ba kai musu ba. To mutane suna ta turo da saƙo, suka ce Tsalha ya ce zai yi, akwai waƙar Shagon Mada ɗaya, akwai waƙar Alin Bata Isarka, akwai waƙar Jafaru, ga su nan dai waƙoƙi guda kusan huɗu wanda Tsalha ya manta bai yi ba. Muka ce to in Allah ya so ya yarda, in mun zo za mu samu Tsalha mu ji. So ko kuma ba mu san saboda haɗaniyar dambe da ake riga ake haɗawa shine. To Tsalha, me zaka ce wa al'umma?
To, assalamu alaikum al'ummar jama'a namu masoyanmu.
Na'am.
To, ranar ma dai abin da ya hana mu biwa wani waɗannan waƙoƙi dalla dalla.
Na'am.
To, ka san in an ce maka hira irin wannan, wasa irin wannan, ana son ana buga dambe. To, da wuya kuma al'amari
a samu damar yin wasu waƙoƙi.
Wasu waƙoƙin, ko ba gaskiya ba?
Eh.
To, amma insha Allah yau ma za mu je mu zanna da wuri yadda za mu biya bashin waɗannan waƙoƙi Aka ce za a kamun a fara dambe.
wanda aka ce za a yi wa. Na'am.
To, masoyan mu, ku yi haƙuri, in Allah ya so da bakin gwargwado zai za mu kwatanta.
Na'am.
Mu biya ba wannan bashi da ake biyan mu na rana wato in Allah ya so da.
Na'am. To masu kallo, kun ji dai kamar yadda Tsalha Bagobiri yake faɗa, in Allah ya so yadda idan muka zauna za a ɗan taɓa muku wayannan waƙoƙi kafin a fara wasan dambe da za ku gani a wannan rana idan Allah ya kai mu. To a jiya ne dai Alhamis wato aka yi Tsalha Bagobiri ajo a wannan gari na Gawan Bature. Wato Tsalha, an maka ajo kuma dai da yawa mutane wasu na san ba su samu gayyata ba, wayanda da mun san cewa za su shigo cikin wannan gari na Gawo. A Tsalha, me zaka ce da mutane wanda ba su samu halartar wannan ajo naka ba?
To, kamar yadda aka saba dai, ranar na kira Labaran Ɗan Gwamba Kano da aka ɗan kama a yi ruwan nan kwana biyu.
Na'am.
Ya ce mishi dan Allah ya gayyato mu mutane masoyanmu 'yan kallo.
Na'am.
Kamar su ɓangaren kudu da ɓangaren arewa masoya.
Na'am.
Wanda Allah ya sa samu damar zauwa, ya ce a gaya musu dan Allah Nabi.
Na'am.
To sai Allah ya sa kuma aka goce waɗannan ruwa kwana biyu ana yi.
Ana yin ruwa.
Rannan ma Kano ma dai sai da aka ware damben.
Na'am.
Sai kuma Ubangiji Allah ya sa hadari ya taso.
Na'am.
Sai damben ya fasu.
Eh.
To shi ya hana ma shi Labaran Ɗan Gwamba shiga gayyato min sauran masoya kudu da arewa waɗanda na gaya uwan gidan mu waɗanda ce ya gayyato min. Sai bai samu damar ba su samu damar zuwa jiya, shi kaɗai Allah hukunce shi ya zo.
Ya kawo ya zo wannan gari na
Gawo aka yi wannan ajo na ya zanna ya waƙa bakin gwargwado, aka ci gaba da wannan ajo, Ubangiji Allah ya sa aka
Dama ba dan dai abin ya zo a gurguje ba, mutane da yawa za su sa ran ajan Tsalha, dole mawaka za su ziyarci wannan ajo kuma za a zo a sha waƙa a cikin wannan ajo naka.
To shi ya hana
To Tsalha, Tsalha, akwai mutane da yawa wanda suke cewa in banda du daga baya banda Allah ya yi wa yaranka, kamar mu ce wanda su rasuwa, kamar mu ce su Barau Da shi da Ibrahim, wanda aka ga gama su ne aka ce kamar ginshiki na bayan Tsalha, wanda idan ana dukan kalangu za a ji cewa ga baki ɗaya ko ina an ritsa, amma har yanzu ana ganin cewa kamar Tsalha bai samu madadinsu ba a wayannan wanda lokaci.
Da Ibrahim.
Mai Tsalha zai ce wa jama'a?
To, ai ka san abu in Ubangiji Allah ya kawo Baya da za a yi.
kawo shi, na'am.
Iyayenmu ma su da suka koya mana sana'an nan sun yi nasu lokaci sun wuce.
Sun wuce, gaskiya ne.
Saboda ni babanmu tun lokacin da muna yara da aka tara mawaƙa sabon birnin Gobir, mawaƙa na Gobir. Babanmu wallahi shi na ɗai. Waƙa.
A waƙa.
Tsakanina da Allah, waƙa manoma, waƙa 'yan kasuwa da sarakai. Duk babanmu aka tara mawaƙi ya yi 20. Kuma wallahi babanmu shi lambar lokacin Sani Kwantagora. Shi ya zo ɗauko waƙa babanmu ya kai ta gidan rediyon Kaduna lokacin Sardauna. Lokacin a hilin tuna baya shine roƙo. To ana sa babanmu ciki. A Gobir aka yi wannan.
A Gobir.
Ba mu da wayo
To Tsalha, a tarihi wai mun ji an ce fa wai Goburawa kamar a jarumta an ce suna da tarihi, amma kuma a tarihi mun ji an ce wai ƙyauren ku har yanzu yana nan Katsina, ko rasa yadda za ku je ku karɓo shi. Ya wannan abu yake? Eh, Tsalha, eh.
Yau ai ni da kaina ai bara na ci damana Katsina. Kuma nan open tiyata da ba nan ƙyauren shi tafi gidan sarki shi ke.
Ƙyauren yana nan da gaskiya shi?
Na gan shi da ido na.
Na Goburawan?
Wani wakati ne kiro ne sai da kowa wace.
Yanzu
Ya kama nuna ce zo in gwada muka ƙyauren ku da ake muku takama da shi. Yana zuwa nuna min ƙyauren nan, na kalli ƙyauren nan na gan shi. Ba ƙarhe ne ba. Abu ne dai kamar katako, katako ne.
Katako, katako ba katako katako ba.
Katako ne abun nan shi ne ake mini ce to wai ni ɗora mai wasa ni ce ku to kaga ai kuma kai kayi ɓanna. Tun da ka gwada min ƙyauren nan. Kuma gashi an kashi gidan damben mu. Ai nesa ta zaka kusa. Ai ka tsina musu annabin nan ƙyaure sai dare ya dare.
Za ka ɗauke.
A ce a sai da hatta kura.
To amma Tsalha, ai an ce da jarumta ake za ku zo ku karɓi wannan ƙyaure. Kamar ganima ce, an ci ku da yaƙi.
To ai
An zo an ɗauke wannan ƙyaure naku, kun ga kun zama bayi ga Katsinawa.
Ai sata sun kawo musu ba. Sata suka A'a, a'a.
Ba cinye ku suke daga yaƙi ba?
Ai yaƙi gwambo ake tsaya ai gumurzu. To kai ne zaka je bakunci kamar Katsina. Sai ka shiga ta ɗan ɗagoro.
Eh. Ta baya kenan.
Ai wannan ƙofa ta ƙofa na ta ɗan ɗagoro. Ai ita ce mashiga ƙofa Katsina. To kawai shi kin sai ka ga abin da ba ku da shi ƙasar ku. Sai ka ɓantalike shi kai ka ɓoye ke shi ka biyo dare ka kawo shi garin ku sai ka ci wai yaƙi ka
Ah, to tsaya. Kana nufin wai ba magani bace suka ciyo wannan, ba wai gani ba bace.
Sata ce.
Eh?
Sata ce. Ai da
Yanzu na tsara kai dai kaga ƙyauren da idanka.
Da ido na ko na ganin nan kyauri.
To kaga ko ai to shi To kaga yanzu dai Goburawa har yanzu dai wannan tarihi yana nan wanda an ci Gobir da yaƙi, kuma Goburawa bayan Katsinawa ne.
In ba aniya ba. Mu bayan Allah ne.
Eh, a da ba.
Mu ba a ci mu da an ci mu da sata ne.
To yanzu Tsalha wannan ƙyaure. Ai sai ma na je na ɗauko hoton wannan ƙyaure ni ma don bibbi in ji in tabbatar da cewa da wannan ƙyaure da kun haƙura da shi yanzu.
Ƙwarai kau.
Yanzu shi kenan wannan tarihin ƙyaure ya zama Katsinawa, kuma ƙyauren ko rasa yadda za ku karɓe shi.
A'a, a shin ni ai an ce tun da har Allah ya sa na ga inda an kashi shi. To lalle in ba anniya ba.
Za ka bi dare.
Wani ina iya bari in gwada martaba ba shan gurin.
To Tsalha, me za ka cewa Katsina iyayen gidanku misali?
Uwayen gidanmu Katsina. Da mu da su lalle azimin yanzu mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Uwayen gidanmu ne. Akwai waɗanda suke lalle azimin sun nuna ƙaunar mu game da sana'ar nan tamu kuma game da wasa da dariya da mun ka gada tsakaninmu da su. To shi yasa in ka ce in an ce ne iske taron mutane aka ce wane taho A zage Katsina na Allah ba a yi ne da ni.
Eh.
A ba a yi.
A ai dama kai Tsala ai ba a yi da kai saboda kana tunanin ƙyauren nan naku ya za a yi fito in aka zaki Katsinawa da kai.
To aka zage Katsina da ni.
Eh.
Kaga gaya ta wace.
Gaya ta watse.
Ba zan samu dama godogo da wannan ƙyaure.
Ba ka samu damar ɗauko da ƙyaure ba.
Ba zan samu damar ɗauko shi ba.
Eh.
Amma dai ina neman sa'a.
Kana da sa'a
Ina ga ma malam da boka.
Eh.
In Allah so ya bani sa, Allah shi bani nasara in samu in ɗauki ƙyauren ne.
Ka ɗauki ƙyauren.
Ko bayan gari ne in kashe in ɓoye.
Ka kai shi ka ɓoye wato dai ka kwato Eh, ka kwato Goburawa 'yanci kenan.
Sai ta kai in sai na ga duk su sun ɓaci. Ya kwaso musu 'yancin su.
Eh.
Sai na ga duk su sun ɓaci sannan in na ga dama in hido musu shi.
To masu kallon mu, alhamdulillah, kamar yadda kuka ji mu da Tsalha Bagobiri, insha Allah rabbi a yau ma in ba mu manta ba, in kuma ba wani shi uni ne dan faɗo mana ba, in Allah da muka shiga cikin wannan gida za mu dan taɓa waƙoƙi wato na sauran waɗanda muka yi muku alƙawari za mu yi muku, ku biyo mu. Ni ne dai naku a koda yaushe Musbahu Kano YouTube. Ina ƙara gaya muku mai zuwa garuruwa ana kawo muku ziyara da tsarabobi na ko'ina. To a ci gaba da mana addu'a kuma da mu da ku gabaki ɗaya, Allah ya kare mu, Allah ka buɗa mana kowa, Allah ya buɗa masa akan sana'arsa. Mun gode, Allah saka da alkhairi.